Jami'an tsaro sun daƙile yunƙurin gujewar wato tsoho kuma hamɓararren shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato Bazoum Muhammad, tare da iyalansa. Yunƙurin da ya yi ƙoƙarin gujewa a lokacin da aka kawo masa wato jirgi mai saukar ungulu tare da wato kaucewa wato uƙubar da yake fuskanta a Jamhuriyar Nijar daga sojojin mulkin Jamhuriyar Nijar. Sai dai wato shugaban sojin Nijar, wato Janar Abdurrahmanu Tchiani, ya bayyana hakan ne dai a gidan talabijin na ƙasar, a inda yake cewa wasu mutane da ba a san ko su wane ne ba, ba a bayyana sunayensu ba, sun yi yunƙurin wato guduwa da shugaba Muhammadu Bazoum tare da wato jirgi mai saukar ungulu, amma sun samu nasarar daƙile wannan harin. Kwatsam kuma idan kana tare da mu a cikin wani rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Bazoum ya musanta zargin tserewa daga Jamhuriyar Nijar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsabdan jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Shugaba Muhammadu Bazoum ya musanta zargin tserewa daga Jamhuriyar Nijar. Tawagar lauyoyin da suka yi iƙirarin wakiltar hamɓararren shugaban ƙasar Nijar, Muhammadu Bazoum, sun yi watsi da zargin da sojojin mulkin ƙasar suka ce Bazoum da iyalansa sun yi yunƙurin tserewa daga inda suke tsare da su. Cikin wata sanarwa da lauyoyin suka fitar, sun ce Bazoum bai samu ganawa da lauyoyinsa ba tun bayan kifar da gwamnatinsa. Haka kuma lauyoyin sun yi watsi da zargin da sojojin mulkin ƙasar suka yi kan tserewar Bazoum, suna masu cewa bai yi wani yunƙuri na tserewa daga ƙasar daga inda aka tsare da shi ba ba bisa ƙa'ida ba. Sun ce ya kamata kotu ta tuhumi waɗanda ke tsare da shi. Tawagar lauyoyin sun kuma ce likitansa ne kawai ke samun damar ganawa da shi tun bayan tsare shi, to amma shi ma a ranar Juma'a an hana shi ganinsa a ƙoƙarinsa na wato kuma mai kai masa abinci. Iƙirarin sojojin mulki a Jamhuriyar Nijar na daƙile yunƙurin Bazoum daga tserewa. A ranar Alhamis da daddare ne dai gwamnatin mulkin sojin Nijar ta ce ta daƙile yunƙurin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum na tserewa tare da iyalansa daga inda yake tsare. Ana tsare da Bazoum da matarsa da kuma ɗansa ne tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatinsa a cikin watan Yuli. Kakakin gwamnatin sojin Nijar, Kanar Manjo Ahmadu Abdurrahmani Tchiani, wanda ya bayyana hakan cikin jawabin da ya yi wa jama'ar ƙasar ta gidan talabijin, ya ce Bazoum da iyalansa sun tsara guduwa daga fadar shugaban ƙasar ne da misalin ƙarfe 3 na dare. Ya ce hamɓararren shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum ya yi ƙoƙarin tserewa daga inda ake tsare da shi da ƙarfe 3 na dare na ranar Alhamis tare da iyalansa da masu dafa musa abinci su biyu da kuma jami'an tsaro guda biyu. Sai dai a cewar sojojin, wannan yunkurin da bai kai ga nasara ba na cikin wani tsari da aka shirya da kuma sojojin suka ce suka bi sau da ƙafa. Kanar Manjo Ahmadu Abdurrahmani Tchiani ya ce matakin farko na wannan shiri shine su fice daga cikin fadar zuwa wani wuri inda wata mota ke jiran su, daga nan ne za a ɗauke su zuwa wani gida da ke cikin unguwar wato Tchangari. Daga nan ne kuma su nufi wani wuri inda wasu jirage biyu masu saukar ungulu na wata ƙasa da sanarwar bata bayyana ba za su kai su birnin Kebbi da ke tarayyar Najeriya. Sanarwar sojojin ta kuma jinjina wa sojojin da hazaƙarsu da kuma hikimarsu ta ba da damar daƙile wannan yunƙurin tare da kare rayuka. Muhammadu Bazoum dai ya kasance tsare tun bayan da jami'an tsaron fadarsa suka kifar da gwamnatinsa suka ci gaba da yin garkuwa da shi tun bayan da suka hamɓarar da wato mulkinsa a ƙarshen watan Yuli. Bazoum ya ƙi amincewa da yin murabus. Hamɓararren shugaban ƙasar ya ƙi amincewa ya yi murabus tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatinsa, duk kuwa da kuɓutar da hakan ko kuma duk kuwa da buƙatar hakan da suka yi daga gare shi. Lamarin ya yi sanadiyyar raba gari tsakanin ƙasar da uwar gijiyarta wato Faransa ta hanyar korar jakadanta da kuma sojojinta 1,500 da ke yaƙi da ƙungiyoyi masu adawa da kuma da'awar jihadi.
a yankin Sahel, musamman a kan wato yankin iyakoki guda uku. Nijar na ɗaya daga cikin ƙawayen ƙasashen yammacin duniya a yankin Sahel da suke yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai masu alaƙa da Al-Ƙa'ida da IS. A kan haka ne dai ƙungiyoyin yammacin wato Afirka irin su ECOWAS da UEMOA suka ƙaƙaba wa ƙasar takunkumi domin tilasta wa sojojin mayar da hamɓararren shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum. Muhammadu Bazoum na da kyakkyawar alaƙa da ƙasashen yamma, musamman Faransa, a yaƙin da suke yi da masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton. Amma mai kallar sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.